NAFDAC ta yi gargaɗi game da wani magani mai kisa, ta tura saƙonni ta imel. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Hausa ta rahoto, babbar daraktan NAFDAC Mojisola Adeyeye ta gargaɗi 'yan Najeriya game da wani maganin tari na bogi da ke yawo, a cewarta Nature da ya kashe yara shida a Kamaru, kuma akwai yiwuwar ya iya shiga Najeriya a yi amfani da shi. An ce maganin ya sanya yaran samun nakasa a ƙodarsu lokacin da suka yi amfani da maganin, in ji Hukumar Lafiyar Kamaru. Hukumar Kula da Ingancin Abinci da Magunguna a Najeriya, NAFDAC, ta gargaɗi 'yan Najeriya game da wani magani da ke yawo a ƙasar Nature Cold. Ta ce ta bayyana gargaɗin a ranar Laraba, 26 ga watan Afrilun 2023, kuma ta ce rahotanni sun ce maganin ya kashe yara shida a ƙasar Kamaru. Daraktar ta NAFDAC ta ce maganin na tari ne kuma babu shi a jerin magungunan da ta amince da su waɗanda aka shigo da su daga ƙasashen waje, Vanguard ta rawaito. Daga nan ta ce ya kamata a lura da shigowa da kuma yawatawar magungunan marasa inganci, masu siya suke dubawa da kyau wajen tabbatar da lasisin magungunan. Ta kuma buƙaci masu shigo da magunguna, dillalai da masu siye da su guji yin amfani da magungunan bogi a ko'ina a faɗin ƙasar. Ta yi ƙarin haske da cewa magungunan bogi suna shiga Najeriya ne ta ƙasashen makwabta kuma ana sayar da su ne a kasuwar bayan fage a Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa daraktar ta NAFDAC ta yi kira ga ma'aikatan lafiya da masu amfani da magani da suke kai rahoton maganin da basu gamsu da shi ba zuwa ofishin NAFDAC mafi kusa da su. A cewar Adeyeye, ma'aikatar lafiya a ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta gargaɗi jama'a da su nesanta kansu da amfani da maganin tari na Netocol. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.